Daga ƙarshe dai, shugabannin Kannywood sun shiga rigimar Ali Nuhu da Hanan. Shugabannin masana'antar Kannywood sun yi magana akan rigimar jarumi Ali Nuhu da jaruma Hannatu Bashir wadda aka fi sani da Hanan, duk da cewa rigimar tana hannun alƙali a kotu wadda mai shari'a Aminu Gabari yake jagoranta. To ƙungiyar jaruman Kannywood da ita ce kwata-kwata ba ta da wata masaniya game da faruwar wannan lamari a ƙungiyance, wanda kuma dole ne sai ƙungiya ta san makasudin faruwar abu sannan za ta samu abin faɗa a kai. Ɗaya daga cikin tsoffin jarumai a masana'antar ta Kannywood, Alasan Kulle, shine shugaban ƙungiyar, wanda a yayin zantawar mu da shi ya shaida mana cewa su dai ba su da masaniya game da wannan batu na rigimar jaruman, sai dai kawai sun ci karo ne da labarin yana yawo a kafafen sadarwa. Wato kamar yadda kowa ya ga labarin yana watan gaririya, su ma haka suka gani. Alasan Kulle ya ce da a ce an kai maganar gaban ƙungiyar jaruman ta Kannywood, to da babu wanda ma zai san faruwar labarin, domin akwai hanyoyin warware su a ƙungiyance kuma a cikin rufin asiri, ba tare da an tarwatsa maganar duniya ta sani ba. Shugaban ƙungiyar ta Kannywood wato Alasan Kulle ya shawarci sauran abokan aikinsa na masana'antar da su dinga kai zuciya nesa idan aka samu rashin fahimta, a maimakon abu kaɗan a ce an tafi kotu. To ita dai Kannywood babbar masana'anta ce wadda dubunnan mutane maza da mata suke cin abinci a ciki kuma suke samun babbar rufin asiri. Sai dai har yanzu ƙungiyoyi da shugabanni ba su da tasiri a cikin masana'antar kamar yadda ya kamata. Ma'ana Kannywood tana da shugabanni da ƙungiyoyi daban-daban waɗanda su ne jagorori a masana'antar, amma kuma har yanzu shugabancin masana'antar baya tafiya kamar yadda ya kamata. Wato dai yawanci ana abin ne tamkar babu shugabanni a ciki. Domin kuwa da a ce shugabancin Kannywood yana aiki, to da duk abin da ya faru ba za a je ko'ina ba, a cikin masana'antar za a shawo kan matsalar a kuma magance ta. Amma kuma idan kun lura duk abin da ya faru a cikin masana'antar, to kotu ko kuma gurin 'yan sanda nan ake garzayawa domin kai ƙorafi. Shi yasa shi ma Ali Nuhu ya kai Hannatu Bashir kotu akan ƙorafin cewa ta ci mutuncinsa, ta kuma zubar masa da kima a idon duniya. A yayin zaman kotun da ya gabata wanda aka yi ranar Talata, lauyoyin mai ƙara da na wadda ake ƙara sun bayyana a gaban kotun. Sai dai kuma wanda ya ƙarar da wadda ake ƙarar dukkansu ba su halarci zaman kotun na ranar ba, inda lauyoyin nasu suka roƙi kotu akan cewa ta ba su dama su je su zauna a tsakaninsu domin su sasanta rigimar da ke tsakanin Hanan ɗin da Ali Nuhu. Sai dai kotun bata amince da wannan buƙatar da lauyoyin suka gabatar mata ba, inda alƙalin kotun ya bada umarnin cewa dole wadda ake ƙara wato Hannatu Bashir ta bayyana a gaban kotun domin ita ce wadda ake tuhuma, dole kuma ta zo ta kare kanta. Wanda a sakamakon rashin bayyanar Hanan a gaban kotun, alƙalin bai tattauna komai akan shari'ar ba, inda ya sa ranar 25 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba domin a koma kotun a fara sauraron shari'ar. Jarumi Ali Nuhu dai ya yi ƙarar Hannatu Bashir ne bisa zargin cewa ta ci zarafinsa, amma a ɓangaren Hanan ta ce a ƙa'ida ita ce ma ya kamata a ce ta maka Alin a kotu, domin kuwa shi ne ya rusa mata aiki, sannan kuma don ta ce ba za ta ƙara yin aiki da shi ba, ko da kuwa a kyauta zai yi mata aikin, shi ne shi kuma ya tura mata da zazzafan saƙo na baƙar magana. Wanda har ya ce zai maka ta a kotu domin ta yi masa rashin kunya, wanda a yanzu haka kuma maganar dai tana gaban alƙali, inda za a koma kotun a ranar 25 ga watan Oktoba domin a ci gaba da fafatawa a shari'ar tsakanin Ali Nuhu da Hannatu Bashir wato Hanan.